Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Roman Haƙuri, kashi na 9. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainaba, aman tsutsotsi ne kike yi? Me kika ci haka? Mama Lantana na kalla wacce jikinta yayi sanyi, ni kuwa hamdala na yi kafin na ɗebo ruwa a buta na miƙa wa mamu ta wanke bakinta da jikinta. Ƙasa na ɗebo na zuba abin kwasar shara na kwashe aman na kai can waje na zubar. Ko da na dawo tuni kowa ya kama gabansa. Da na shiga ɗaki ma tuni mamu ta samu bacci. Washe gari ya kama ranar Laraba, saura kwana 2 ɗaurin auren su Yaya Sulaimanu. Safe Mama Lantana ta zo duba mamu tare da bugun cikinta, so take ta tambaye ta, amma na ƙi barin ta ji ba'asi, don kuwa hatta ban ɗaki in mamu za ta je haka nake bin bayanta. Hakan ya ci gaba da faruwa har daren Juma'a, wanda san mamu ta kasa yin bacci. Cikin tsakiyar dare na ta buɗe ɗaki ta fita. Window na leƙa sai na hango Mama Lantana zaune akan turmi kamar mai jiran wani abu. Babu shiri na fito sai na laɓe ban ƙarasa wurin su ba. Dama gobe ne ake son ɗaura auren Sulaimanu, ina ta son faɗa miki ban samu hali ba. Na ji mamu ta faɗa tana daga tsaye a bayan Mama Lantana. Tana faɗa kuma ta juyo ta koma ɗaki, yayin da kuma na ga Mama Lantana ta kafa bayan mamu da idanuwanta irin na mage, can kuma ta tashi ta nufi ɓangaren ta. San ban koma ɗaki ba sai da na ɗauro alwala na shiga na soma jera sallah. Yau a tsaye ma nake yi don addu'ar ta fi saurin shiga, duk da kuwa ina jin zafi a ƙafata. A can ɓangaren Mama Lantana kuwa kamar za ta ƙone haka take ji. Da ƙyar ta iya barin gari ya waye sannan ta je wurin Malam Yawale. Tana shaida masa zancen auren, shi ma yayi matuƙar mamaki sai soma yin bincike, nan take zufa ta karyo masa ya dubi Mama Lantana ya ce, sai dai baki yi haƙuri, akwai wata addu'a da ta yi wa aljanun da ke kula da wannan lamarin auren ƙunar baƙin waken. San ban ma lura ba don kusan kwana 3 kenan da komai ya caɓe. Addu'a kuma malam, dama akwai wata addu'a da tafi ƙarfin ta malamai? Mama Lantana ta faɗa cikin damuwa. Malam Yawale ya ce addu'ar da za a yi wa mutum ba tare da saninsa ba tana da matuƙar tasiri, musamman ma in ta fito daga zuciya mai tsarki. Wato har yanzu mamu tana yi wa Sulaimanu addu'a ita ga uwa. Wannan lamari ba daga ɓangaren Sulaimanu yake ba, addu'a ce daga Suwaiba. In baki manta ba tun farkon zuwanki a nan na shaida miki tana da taurari masu kyau. Sannan imanin ta tsaye yake daram babu wata tangarɗa, wannan dalilin ne ma yasa aiki akan ta yake da matuƙar wahala. Kina dai ganin hatta jinnin da aka tura mata na tsawon shekaru 6 har yanzu babu wani tasiri da suke yi a kanta. Yanzu ma a binciken da na yi kamar tana tsaye tsayin daka tana faɗa da duk mai son hana auren nan ta hanyar yin addu'a. Wani ɗan ƙaramin ihu Mama Lantana ta yi kafin ta ce, ina ga kashe Suwaiba kawai zan yi don na huta da baƙin cikinta. Kana ji? Yanzu ka ƙara loda mata wani sharrin. Ina so a yawon bin mazan da ta yi, ta yi ciki ta yadda babu wanda zai ganin sa ballantana a zubar da shi. Sai dai kawai mu ji kukan jariri. Malam Yawale ya dubi Mama Lantana da kyau kafin ya ce, wai ni kan wani laifi ne Suwaibar nan ta yi miki? Na ga yadda kika tsane ta, ko ita Zainabar da kike kishi da ita albarka. Ina ruwanka? Kai dai aiki na saka, ka yi na biya ka, wallahi ko zan yawo tsirara sai na tozarta Suwaiba a idon duniya. Bai ƙara ce mata komai ba sai nonon akuya da ya ɗauko ya tsare tsarensa ya ɗauko rariyan nan da ya aiki da ita ranan nan ya tace nono a wata kwalba kafin ya ce, wannan ki zubar da shi a watsar da shi a ƙofar gida. Yadda ya zube haka duk wani mutuncin ta zai zube. Wannan kuma ki jefa a masai. Jikinta har rawa yake yi ta karɓa, da za ta fita ya ce, wannan aikin shine tough wurin son lalata rayuwar ƴa mace. Domin a gaban kowa ma za ta iya yin tarayya da namiji, har kuma za ta iya buɗe baki ma ta yi zantukan banza don fallasa wa duniya ita karuwa ce. Wani sanyi ya ratsa zuciyar Mama Lantana. Tana zuwa gida kuwa tun a waje ta watsar da nonon duk ya fallatsa ko'ina. Da ta shiga gida kuma ta cilla ɗaya abin a masai suka haɗe da tun wancan na farko. Bayan sallar Juma'a dubban jama'a suka shaida auren Sulaimanu Abdullahi tare da amaryarsa Ubaida Yusuf. Ɗaurin auren da hatta Abba bai sani ba, ya dai ga wani ɗan uwansa da ke can Katsina ya ziyarce shi, sannan kuma shi ya bada shawarar su je masjid ɗin. Duk da wani ɓangare ya yi murna amma hakan bai hana shi yin masifa ba. Suwaiba, tunda aka tafi jama'a hankali na ya ƙi kwanciya. Wanka na shiga domin yau na ɗauki alwashi sai na tafi gidan su Ubaida tunda ban da waya a hannuna. Ina fitowa da ya Ubaid na soma cin karo, yana tsaye a tsakar gidan. Allah ya yi sa'a ina sanye da hijabi. Gaishe shi ya amsa yana mai ɗan kawai da kai. Da sauri na wuce ciki a gaggauce nake shirin. Sai a lokacin kuma mamu ta idar da sallah ta da fita tana amsa sallamar da ni lokacin ina wanka ban ma ji ba. Har ɗaki ta yi masa iso, a lokacin kuma tuni na shimfiɗa dadduma.
Sai na soma yin sallah, amma a hakan ina jin yadda yake yi mata barka da kuma fatan alkhairi. A ƙarshe kuma ya ce ya zo ya tafi da ni ne, Ubaida ke son haka. Ina gama sallah ya fita bayan min wani kallo. Turare na fesa, sai kuma na yi zaune. "Ki je, yana jiran ki," cewar mamu. Har zan tafi sai kuma ta miƙo mini wayarta, ta ce na kira mata Sulaimanu. Yadda na ga tana farin ciki, sai na ji wani sanyi a raina. Ina jin ya ɗauki kiran na fita. Zaune cikin mota na same shi, ya buɗe mini gidan gaba. Na shiga na zauna tare da gaishe shi. Bai amsa ba, sai ce min da yi, "Na yi kewarki." Wani irin dum na ji kunnuwa na sun yi, sai na ji kamar da ni ce ban ji daidai ba. Amma abin da ya ci gaba da cewa ya sa na yarda i hakan ya furta. "Har lambar ki na karɓa gun Ubaida, sai dai ba ta shiga." Ina shirin yin magana sai ganin Abba ne ya shigo layin, idan su kuwa na kan motar. Suwa ya kira sunana da shi ne ya ƙirƙiro shi, na amsa da um, ba tare da na jiyo ba. Ki ya yi wa motar muka bar wurin, daidai lokacin kuma shi Abba ya isa ƙofar gida. Na ja wani dogon numfashi saboda ko ba komai bai zubar mini da mutunci ba a gaban ya Ubaid. Sai da na ga mun hau titi da kyau amma Abba bai biyo ba, sannan kawai na saki jikina. Na ɗan waigo na dube shi, sai na gani ɗin yake kallo. Bai ce komai ba har muka isa can gidan nasu wanda ya cika da jama'a, saɓanin namu da babu wanda mamu ta sanarwa. Cikin zumuɗin son ganin Uda na ɓalla murfin na fita. Ina shiga kuma direct can ɗakin ta na tsinke ta. Bata yi shiri ba, tana dai zaune, danginta duk sun kewaye ta. Gudu na yi tare da zuwa na faɗa jikinta. A taron muka saki kuka muna runguma juna gam. Tsawon lokaci muna haka kafin na janye daga jikinta. Na ja da ina mai ce mata, "Mai Uda ta zama amarya." Ta turo baki gaba, na ce, "Ki je ki wanka ki yi shiri." Na ƙi, sai yanzu za ki zo, ta faɗa tare da kama hannuna zuwa can bedroom. "Ki zaɓar min kayan da zan saka. Zan shiga wanka na fito," ta faɗa tana nuna mini tilin kayan amare da ke kan gadon. Haka na shiga duba su, ko da ta fito tuni na fitar da waɗanda za ta saka ɗin. Ni na taimaka mata ta shirya, sannan ta miƙo mini wanda zan saka su ɗin size ɗina. Na jikina na cire na saka sabbin, hatta sarƙa da ɗan kunne duk nata na saka. Muna fitowa aka soma yi mata hotuna kafin mu sauka ƙasa, inda mai hoton da aka kira ya yi mana iri-iri, har da ya Ubaid ya shigo a hoton, inda na gode wa Allah da har aka gama shagalin bikin Anta Hamida bata zo ba. Sai ana dab magariba na baro gidan cikin adaidaita na koma. Ina shiga gidan mu Abba ya ce, "Daga gidan uban wake, wato ni zaki nuna wa ke ɗin kin isa kin tumbatsa gabana ƙato ya zo ya ɗauke ki." Tsaye na yi jikina na rawa. Mamu ta fito tana kallo na, yayin da Mama Lantana ke cewa, "Ƙarshen raini ya kai a ɗaura auren ɗanka amma baka da labari? Amma ai gara dai auren kan yawon tazubar da take yi. Ni kamar ciki ne ma da ita. Ya kamata dai ka kai ta asibiti a duba mana ita, kamar ta kwaso mana abin kunya." Tamkar ta suka Abba kuwa ka ya soma yin masifa, yana zagi na ni da mamu. A ƙarshe ce waiwa Mama Lantana ta duba ni, tunda dama ta saba yin unguwan zomanci. "Ban gane ta duba ta ba," mamu ta tambaya cikin wani irin yanayi. "In kika ƙara yin magana Zainabu akan aurenki, ke Lantana ja ta ki duba mini ita." Mama Lantana ta karɓi fitilar hannun Abba tana mai kallo na. "'Yar jakar uba, za ki shiga ban ɗakin ta duba ki ko sai na ƙare miki ƙafa?" Abba ya furta yana mai cika takalmin ƙafarsa ya buga mini a gadon baya. Na saka ihu tare da zurawa a guje na shige shammakinmu ina wani matsanancin kuka kamar raina zai fita. Ina jin daga can Mama Lantana na cewa, ta ya za a yi ta tsaya na duba ta tunda ta san ta gama rabewa ƙattai mutuncinta? Je kiki, in dai bin maza ne, wata rana sai kin samu wanda zai ƙaƙaba miki ƙanjamau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da mamu ke furtawa da ƙarfi. Da duka alamun hankalinta ya fusgo ya dawo daidai kafin kuma ya ƙara juyewa. Ina nan tsaye ta shigo ta zo ta rungume ni, sai muka ci gaba da yin kuka tare. Ba sai ta yi magana ba, ina jin soyayyar uwa da kuma irin raɗaɗin uwa da take ji a duk lokacin da aka aibata ɗanta yana fitowa cikin huci da kuma kukanta. "Zainabu, ke kika ɗaure mata gindi ko? To ki je na yarda ke. Insha Allah ke ma ki dinga binta kuna yawon tazubar." Abba ya zo daidai ƙofar shammaki ya faɗa mana haka kafin ya yi tafiyarsa. Ɗaki muka shiga ni da mamu. Duka muka zauna jigum kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Waya na ga ta ɗauko, hannunta na ‘yan rawa ta danna kira amma bai shiga ba. Ta dube ni tana cewa, "Ki haɗa kayan ki, gobe zan kai ki can wurin Yadikko." "To mamu," na furta tare da wucewa uwar ɗaka. Cikin wata jaka na zuba ‘yan kayana don na san in na je can ɗin ba wani zaman daɗi ba ne zan yi, ballantana na kwashi cilin kaya na tafi da su. Kan gado na haye na ci gaba da rera kuka. Duk in na tuno da wata cutarwa sai na ƙara bolin. A haka dare ya raba amma na kasa yin bacci. Fita na yi sai na samu mama a zaune, idanunta sun yi ja, ga zallar ɓacin rai nan shimfiɗa a fuskarta. Fita na yi na je na yi fitsari, na ɗauro alwala, na zo na gabatar da sallah Kafin na zauna ina istighfari da kuma roƙon Allah mafita. Akan dadduma bacci ya ɗauke ni. Sallar asubar fari mamu ta zo ta tashe ni. Na je na ɗauro alwala, bayan na gama sallar sai na je na yi wanka. Mamu ma ta shirya, sai muka fito. Tana tsaka da rufe ɗaki sai ga Mama Lantana ta zube har ƙasa, ta riƙe ƙafafun mamu tana kuka. Yi haƙuri Zainaba, ban faɗi komai akan uwata ba sai dan saboda ƙaunar da nake yi mata, amma ba zan sake ba. Abban yara ma gashi nan a bakin ƙofa zai baki haƙuri. Abdullahi, shigo mana, ta furta tana kallon ƙofa. Abin mamaki sai ga Abba ya shigo kamar wani maraya yana baiwa mama haƙuri. Wata ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, na haƙura, dama kawai raina ne ya ɓaci yadda kuke zargin ƴata akan abin da kuka san ba za ta taɓa aikatawa ba. Ba za mu sake ba, suka faɗa su biyu. Sai mamu ta dube ni tare da yi min nuni da na gaishe su. Yawuna har wani ɗaci na suna yi min tsabar takaici. Haka na gaishe su kafin na koma ɗaki. Babu jimawa ita ma mamun ta shigo. Jakar ta zuge ta miƙo mini wayata. Sai na ji tamkar ta dawo min da rayuwata ne. Sai na ji sanyi. Kunna ta na yi, nan na ci karo da saƙon Ubaida Burjit da kuma Dr. Abdulhamid. Ko minti 2 ba a yi ba shi ya kira, ban ɗaga ba amma na tura masa da text. Daga haka muka soma yin hira ta text kafin Ubaida ta kira ni. Bayan na ɗauka ta ce, ki je ki shirya mu je makaranta. Ƙit ta kashe kiran. Na girgiza kai tare da zuwa na fiddo uniform ɗin makaranta ta. Na shirya, na ɗauki jaka school ɗina sannan na. Mamu ta bani kuɗi tare da yi min addu'a. Cike da jin daɗi na fito don rabon da ta yi min addu'a har na manta. Ina fitowa na tarar da Mama Lantana na babbar kan akuyar nan. Duk da haka hankali na ya tashi dan na san in ta dafa shi sai mamu ta ci. Amma da na tuna ina da sauran nonon raƙumin da Uncle Sali ya bani, sai na ji sanyi. An tafi yawon ta zubar ɗin ko? Allah ya toni asirin ki kwaso ciki. Ta faɗa tana mini wani kallon mai cike da mugunta. Ban ce mata cancel ba na fito. A daidaita na shiga ya kai ni makaranta. Ina isa na tarar da tuni Ubaida ta zo. ‘Yan aji na yi mata waƙar amarya. Duk wani kunci na ji yayi hannun riga da zuciyata saboda kawai na ganta cikin farin ciki. Suna ganin na suka hau ihun murna tare da soma yi min barka. Ina amsawa, na je kusa da ita na ce, yau fa har wani sheƙi kike yi, aure fa rahma ce. Me ya sami idonki? Ta faɗa tana mai tsira da kallo. Murmushi nai dan ban ƙaunar ta ji abin da ke faruwa. Jiya kuka na ta yi Uda, Allah ya cika mini burina, kun yi aure ke da Sul. Na faɗa ina kallon ta, ta ce ƙarya kike Subi, akwai abin da kike ɓoye min, faɗa mini gaskiya. Dukan wasa na yi mata na ce, ke nake ɓoyewa? Ta buɗe baki za ta yi magana kenan malamin da zai mana darasi ya shigo, dole ta fasa. Duk muka zauna tare da nutsuwa muna kwasar ilimi. Yana gamawa ya fita wani ya shigo. Muna tsaka da yin darasin iskokin wasu ɗalibai suka tashi daga can wani aji. Sannan hankali duk masu jinni suka soma motsawa. Wata 'yar ajinmu na yin ihu, na kwanya na wani irin motsi. Na tafko hannun Ubaida na riƙe ta sosai. Duk yadda na so na nutsu na kasa, sai samun kaina na yi da fasa wani uban ihun nima tare da tashi a guje zan fita, sai kuma na faɗi daidai bakin ƙofa na cigaba da yin birgima ina ihu. Wanda sauran ina jin abin da ke faruwa da ni. Sai dai fa ba ainihin ni ce ke yin sa ba. Halittar da ke rayuwa a cikin gangar jikina ce. Sai da aka kai wani matakin tuni hankalina ya gushe. Na bar jin komai. Aljanun sun ɗauki control ɗin ƙwaƙwalwata duka. Tashin hankali ne tsantsa ya sako wa Ubaida, ita ce farkon zuwa wurin Subi tana jijjiga ta. Sannan hankali duk ajin shi ma ya kacame da koke-koke. Nan da ke da ilimi suka fara yi wa masu jinnin karatu. Ubaida dai iya Subi ta yi wa kafin ta ɗauko jakarta ta samu ita ma da Bahijja su ɗauke ta zuwa mota don wani irin bacci ne take yi mai kama da tasuma. Bahijja ta zauna a can baya ta tallabi Subi ɗin, yayin da kuma Ubaida ta zauna a mazaunin direba ta tuƙa su zuwa gidansu. Motar Ubaid na shirin fita ta Ubaidar ta shigo, har kawai ya ji gabansa ya ƙara tsananta bugawa sai ya kasa fita. Sai gashi ya ga sun fito suna kiciniyar ɗauka ta. Da sauri ya tuƙa motar sai ya kai ta can parking ya fito. A lokacin tuni har sun fito da Subi ɗin, bai iya cewa komai ba sai take musu baya da yi har cikin falon. Kan kafet suka shimfiɗe ta, yana shigowa ya ce me ya same ta? Ubaida ta ɗago da jajayen idanunta ta zuba musu kafin ta ce aljanunta ne suka tashi. Dama tana da aljanu? I, amma yau ne farko da suka tashi. Ta ba su amsa. Fasa fitar ya ce ki kawo min ruwan Zamzam a store. To, ta furta tare da tafiya. Ita dai bai Ubaid take kallo wanda ya mata kala da Turawa. Yau ne karan farko da taɓa ganin sa. Duk da kuwa tana zuwa gidan sai dai ba sosai ba. Shi kansa sai da ya lura tana kallon sa. Ta sunna kai bayan ya kama tana kallon nata. A ƙasa ranta ta ce kila musayar yayi ne suka yi ita da Ubaida, tunda alamu sun nuna ƙaunar su yake. Ubaida ta ɗan jima kafin ta kawo ruwan Zamzam ɗin. Ya karɓa tare da soma yin karatu a ciki sama da awa ɗaya kafin ya dakata. Kan fuskar ta yayyafa mata ruwan. Sai da ya mata hakan kusan sau uku kafin ya rufe gorar ya miƙa wa Ubaida. Sai ya miƙe ya je can ɓangaren sa. Kan kujerar falon sa ya zube tare da kiran Abraham. Yana ɗagawa Ubaida ya ja wani numfashi yana cewa, aboki, dama haka soyayyar take? San babu hutu. Zuciyata ƙiris Ta tarwatse yanzu. Sai da Abraham ya yi dariya kafin ya ce, "Me ya faru? Ko wani saurayin ka ganta da shi?" "A'a, so ba ta da lafiya, ga ta can falo Ubaida ta kawo, wai kuma jinni ne da ita. Yanzu aka kawo cousin ɗina, ita ma babu lafiya. Allah dai ya kyauta, amma gara ka nema mata magani tun wuri." "Insha Allah aboki, zan yi ƙoƙarin yin haka, amma dole sai na nemi shawarar iyayenta tunda haƙƙinsu ne." "To ai ga kun zama ɗaya tunda har aure ya shiga tsakanin ahalin ku da nasu." "Haka ne, in ka isa wurin aiki ka duba min saƙon nan don Allah, dan ina so ko da nan da Satumba ne mai kamawa na wuce Australia." "Ka rantse dai sai ka je ƙaro karatun nan." "To ya zan yi? Gwamnati ma ta buƙaci haka, ƙila na samu ƙarin girma." Haka suka yi ta yin hirarrakin aiki kafin kuma kiran Hamida ya shigo wayarsa. Bai ɗaga ba sai bayan sun gama shi da Abraham. Kiran ya maida mata bugu ɗaya ta ɗaga cikin borin kishi ta ce, "Da wa kake waya?" Ido ya rumtse yana jin takaici na rufe shi. A kullum cikin sabuwar rashin kunya take fito masa da ita. Can baya yana ɗaga mata ƙafa ne duba da yanayin lafiyarta, amma yanzu ji yayi ta kawo shi wuya. "Hamida, ban son iskanci na rainin wayo, ni sa'anki ne? Ni ke tambaya da wa nake waya?" Yana gama faɗar haka ya kashe kiran. Ta yi ta jero masa kira amma yana ƙin ɗauka, ƙarshe ma ya blocking nata. Sauka ya ƙasa ya tarar har yanzu bacci take. Ya dubi Ubaida ya ce, "In ta farka ki kira ni." Ta amsa da to. Hamida yadda ta tabbatar blocking nata Ubaidullahi yayi, sai hankalinta ya watse, babu shiri ta fito kamar wata mahaukaciya sai ta ci karo da Umma. "Ke lafiya wannan uban sauri kamar zaki tashi sama?" Umma ta tambaya. Idanunta na tsaye hawaye ta ce, "Ubaidillah yayi blocking ɗina Umma, yanzu duk ya bar so na." "Dama bai taɓa son ki ba Hamida, ke ce kika nace kika maƙale masa. Kuma sai kin je yadda Malam Yawale ya ce, zuciyar Ubaid bata san so ba. Kuma babu wacce ya taɓa so, bai ma da bambanci da dabba." Ran Hamida ya ƙara ɓaci ta ce, "Haba Umma, madadin ki rarrashe ni sai kuma ki dinga yi min feshin wuta. Yanzu dai wuce mu je zuwa neman gidan boka." Hamida na jin haka ta koma ɗaki ta ɗauko jakarta da mayafi suka fito ita da Umma. Ita ta yi driving, Umma na nuna mata hanya. Tun Hamida na tuƙin daɗi har ta gaji saboda duk wurin yashi ne. Wata hanya Umma ta nuna mata ta ce, "Bi ta nan mu gani." Haka ta kutsa dajin ta shiga, nan ma suka fara cin karo da symbol ɗin a jikin manyan bishiyoyi masu nuna maka hanyoyin da zaka bi ka isa ga bokan. Cike da wani tsantsar farin ciki Umma ta ce, "Muna kan daidai Hamida, je ki dinga bin duk wannan alamomin." Haka ta yi kuwa, sai dai kafin su isa gidan bokan motar ta tsaya saboda babu hanyar wucewa, duk manyan duwatsu ne ko ta ina. Fitowa suka yi, Hamida ta yi saurin ɓoyewa bayan Umma ganin hoton aljani akan dutse yana dariya. Umma ta shige gaba, Hamida na take mata baya. Suna hawa manyan duwatsun kamar tafiyar neman rai, haka suka ci uwar wuya kafin su isa ga bukkar bokan wacce daga waje 'yar ƙarama ce, amma daga ciki tana da girma. Sai da suka ɗan jira kafin su samu shiga. Wani darjejen ƙato suka tarar, gajere baƙi mai ƙiba da ƙaton ciki. Zaune yake kan baƙar fata ta dabba, fuskarsa a murtuke take, hakan ya ƙara fito da muninsa. Ya ɗago jajayen idanunsa ya dube su, a kallon farko ya karanci duk damuwarsu. Wuri ya nuna musu suka zauna, ya yi wasu surutai yana da lasiman shirka, sai ga baƙin zakara ya bayyana a hannunsa. Da Hamida suka kalli juna suka saki murmushi saboda sun ga wanda ya fi Yawale iya aiki. Zakaran ya murɗe nan take ya rabu da jikinsa, jini ya zuba kan farar turɓayar da ke gabansa cikin faifai. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga wani farin dattijo ya bayyana zaune kan wasu kujeru na alfarma suna tattaunawa shi da wasu Turawa. Umma ta haɗe wasu yawu tana mai kallon boka da ya tsira mata idanu. Ita kuwa Hamida mamaki da tsoron ganin daɗin Ubaidillah a cikin faifan boka duk ya ruɗe ta. "Ina jinki," boka ya furta. Umma ta haɗe wasu yawu tana mai cewa, "Ina son sanin menene shirinsa akan iyalinsa, sannan ina so ya damƙa ragamar dukiyarsa a hannuna, ya dinga jin tsorona kar ya saɓa wa umarnina." Tana gama furta haka bokan ya miƙa Umma wata sabuwar wuƙa, ta karɓa hannunta na rawa dan bata san me za ta yi da ita ba. Bokan ya kalli Hamida kafin ya maido dubansa ga Umma, da wani irin sauri ta jefar da wuƙar don ita duk a tunaninta Hamidar zai ce ta kashe. "Da buƙatar ta fita," ya faɗa cikin wata murya. Kafin ma ya rufe bakinsa Hamida ta yi wuf ta fice. Wuƙar ya sake ɗaukowa ya miƙa wa Umma, ta karɓa, sai ɗauko zakaran nan da ya cire wa wuya ya miƙa mata ya ce, "Buɗe masa ciki." Jikin Umma na rawa ta soma gyaggyara masa wuƙar har ta buɗe cikin zakaran. Bokan ya ce, "Ki fiddo kayan cikinsa ki ɗora a nan." Ya nuna mata wata silba wacce aka ƙera da ƙarfen kuɗi. Haka ta kawo su, kayan cikin suna wari ta zuba. Wani tsafe-tsafe kafin ya tura tasar gabanta ya ce, "Ɗauka ki ci." Umma ta waro ido ta ce, "Ɗanyen hanjin sai ka ce dai mayya." Wani gigitaccen mari bokan ya ɗauke ta da shi yana mai cewa, "A nan wurin ba a yi mana gardama, ki ci ko kuma na sa wuƙa na fito da hanjin cikinki." Umma na jin haka ta soma ci tana hawaye, ga ƙarni da shi naman ɗanye.
Bai bar ta ba sai da ta kusa cin rabi. Ya ɓarke da wata muguwar dariya yana mai cewa, buƙatar ki za ta biya tun da har kika sadaukar da hanjin cikin ki ga aljanu. To fa, masu sauraro, a nan za mu ɗisa aya a cikin shirinmu na yau. Kada a manta, kuna tare da zauren White Blood Multimedia cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafi mai suna Roman Haƙuri. Ku ji wani bala'i, wai ta sadaukar da hanjin cikinta. To, ƙara ƙara ƙara. Ku kasance da mu domin jin yadda za ta kaya. Kafin nan, ku yi mana subscribe, like da comment da kuma sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode. Bye bye.
Yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.